ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 daidai ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 10 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin suratul Ahzab, za mu tashi aya ta 11 a cikin surar da muke magana akan yadda yaƙin ya kasance a lokaci ya ƙure mana. A satin da ya wuce mun tsaya akan wa junudan lam tarauha. Allah ya saukar da rundunoni da ku sahabbai ba ku gansu ba, su ne mala'iku. Wannan mala'iku sun taimaka a yaƙin nan ta yadda suka yi ta jijjige rumfuna da tanti-tanti na mushirikai kafirai su Abu Sufyan a wancan lokaci, suka sa musu tsoro a cikin zukatansu. Har ta kama shugaban kowace ƙabila yana kore mutanen sai yana cewa su tafi su kama gabansu, su tafiyar su kawai. Ba don komai ba saboda ba sun ga babu ci. Mutanen suka zo da alfahari, suka zo da nuna isa. Ibrahimu Taimiyu, kamar yadda riwaya ta zo a cikin Muslim, hadisi na 1788, ya ruwaito daga babansa cewa muna tare da Huzaifa ibn Yaman. Faqala lahu rajulun, sai wani ya ce da shi, law adraktu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qataltu ma'ahu wa ablaitu. Lallai da na game da manzon Allah na riske shi ni dai da ku zan yaƙi tare da annabi, kuma sai na nuna jarinta da ƙwarewa. Huzaifa ya ce, kai kana ganin za ka iya haka da ka rayu da annabin? Ya ce ƙwarai. Huzaifa ya ce, to laqad ra'aytuna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailatul azab fi lailatin dhati rihin shadidatin wa qurrin. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ala rajulun ya'ti bi khabari alqawmi yakunu ma'i yawm al-qiyamah. Shi wannan mutumi yayi alfahari ne cewa da yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tab aiko da yayi nuna jarinta ta a zo a gani, zai nuna ƙoƙari, zai nuna himma. Sai Huzaifa ya ce da shi, kana ganin da kana tare da annabin kana jin zaka iya yi ne? To mu muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin gwalalo, yaƙin Ahzab. An yi dare mai bala'in sanyi, ga iska mai tsanani da ƙura, ga kafirai sun mana yawa. Annabi ya ce da Allah waye a cikin ku zai fita ya dan leƙa mana ya zo mana da labarin waɗannan mutane. Huzaifa ya ce falam yujibhu minna ahadun, ko mutum ɗaya ba wanda ya amsa annabi cewa za shi. Kai da kake cewa inda kana nan za ka yi yaƙi za ka yi jarumta, to ni ina ciki lokacin ba wanda ya iya amsa saboda bala'in da tashin hankalin da aka gani. Annabi ya faɗa sau biyu ba wanda ya amsa masa. Ya ce ba wanda zai tashi a cikinku ya je ya samu mana labarin mutanen nan me ake ciki a wannan daren. Ba wanda ya amsa. Sai annabi ya ce ya Huzaifa. Sai Huzaifa ya ce na'am ya Rasulullah. Qum fa'tina bi khabari qawm.
Tashi ka zo mana da labarin waɗannan mutane, zo mana da bayaninsu. Kaga an nuna shi, ya ce falam ajid buddan iz da'ani bismi an aquma. Ba makawa dole, tunda annabi ya kira ni da sunana, dole in tashi je, ko na dawo ko ba zan dawo ba. Allah ce je ka zo min da labarin mutane, amma kada ka taɓa ko ɗaya, kar ka zaburo da su su yi kanmu da yaƙi, kar ka je ka tsokalo kowa a cikinsu. Ya ce wallahi haka na tafi ina cikin tsoro, sai da na je wajen mutanen nan. Ya ce ina zuwa fa'iza Abu Sufyan yusli zaharahu bin nar, sai ga Abu Sufyan ya kwabe rigarsa, ya cire gadon bayansa saboda bala'in sanyin da ake yi, ya hura wuta ya sa gadon bayansa yana jin ɗumi. Na hango gadon Abu Sufyan daidai harbi daidai duka. Ya ce fa wada'tu sahman fi kabidi qausi wa aradtu an armiyahu. Na ɗora kibiyata akan kwari da bakana seti zan ɗauki Abu Sufyan. Ya ce na same shi seti bai ganni ba, irin yana shan ɗumi, ya juya baya ga wuta nan tana haska bayansa, yana jin ɗumin yana ratsa gadon bayansa, ni kuma bai ganni ba, ni kuma ina ta bayansa, kawai in harbe shi in hallaka shi. Sai ya ce sai na tuno annabi ya ce mini kar ka zunguro su, kar ka taɓa su. Malam, duba sahabbai ne suke annabi da'a, duba yadda sahabbai suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi haka ina kallo na ƙyale Abu Sufyan, na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanyi ya kama ni, sanyi ina cikin rawar sanyi da rawar ɗari, na samu dai na iya cije haƙware na. Ka san mutum yana sanyi yana karkarwa. Ya ce fa akbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ce ya manzo Allah, na je na gano su ga yanda suke, ga yanda suke, har ma na ga Abu Sufyan, na ma ga gadon bayansa, da ba dan ka hana kan na tsokalo su ba, da yau na hallaka Abu Sufyan, zan harbe shi lafiya kalau, in juyo kuma bai ga waya harbe shi ba. Yace saboda farin ciki manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki wata abayar da yake sallah da ita, ya cire ta a jikinsa, ya rataya mu, ya ce je ka Huzaifa, tafi, tunda baka yi bacci ba je ka kwanta ka yi bacci. Ai daren bai yi bacci ba, ya tafi bincike ne. Ya ce na kwanta ne ta bacci, hankali na a kwance har sai da asuba ta yi. Ya ce kai da asubahin ma ta yi, sai da manzon Allah ya zagayo ta kaina ya tattaɓa ni, ya ce ƙum ya Nauman, tashi ya mai bacci, lokacin sallah ya yi, tashi. Ya tashi ni. Wannan yana nuna cewa wannan yaƙi na Ahzab akwai firgici, akwai tsoro da sahabbai suka shiga ciki. Sannan kuma abin da Allah ya faɗa izja'ukum min fawqikum ɗin nan ta tabbata. Kafirai sun zo muku ta saman su waɗannan rundunoni, wa min asfala minkum, ta ƙasan ku duk sun zo. Huzaifa ya ce su ne Banu Quraiza. Wa izagatil absar wa balagatil qulubul hanajis, idanuwa suka kakkauce, zukata suka zo maƙogwaro, min shiddatil khawfi wal faza'a, saboda tsananin tsoro da firgici. Wata zunnuna billahi zununa, kuna ta zace zace. Ibn Jarir ya ce lalle mu'mine kam a wannan rana sun yi zace zace da yawa. Abinda ake tsammani za a kashe mu'mine gaba ɗaya a da'iratu al-mu'minin. Ibn Ishaq yake cewa wa izagatil absar wa balagatil qulub al hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa dhanna al mu'minuna kull dhannin.
Wa najman nifaq, duk wani zato da ka sani mu'mini sun yi wannan zato a wannan rana. Masu munafurci kuma suka yi ta munafurci. Hatta sai da Mu'attib ibn Qushayr akhu bani Amr ibn Auf ya ce kana Muhammadun ya'iduna an na'kula kunuza Kisra wa Qaisar. Ai Muhammadu ya mana alƙawari za mu je za mu ci nasarar yaƙi sai mun kwashi taskokin dukiyar Kisra da Kaisar. Haka Muhammadu ya ta gaya mana, amma gashi nan wa ahaduna la yaqdiru ala an yadhhaba ila al-ghayat. Yau bayan alƙawarin da Muhammadu ya mana, ga ɗaya daga cikin mu ya tafi ya je ya kashi ma, ya ɗan tsallaka can ya je ya tsuguno ma bai zai iya ba saboda tsoro a wannan yaƙin. Wato yana nuna kamar irin maganganu ne na suka, an ce mana za mu yi nasara, gashi an zo an jefa mu cikin tsoro, tsuguno ma a ban ɗaki ma ba ma iya zuwa, ana yana suka ne, suka ne. Imam Hassan al-Basri yake cewa tazunnuna billahi dhununa, zato ne da daban-daban. Munafukai su kam sun gama zaton cewa yau dai za a gama da Muhammadu wannan yaƙi. Muminai kuma suna da yaƙini cewa alƙawarin da Allah ya yi wa annabi wallahi sai ya cika shi. Wa annahu sayuzhiruhu ala ad-din kullihi walau kana al-mushrikun. Kuma sai Allah ya fifita addinin musulunci akan dukkan wasu addinai ko da mushrikai wasa su. To shine Allah ya ce hunalika, na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة.
Na'am.
إن يريدون إلا فرارا.
Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Ai a wannan lokaci ne ko a wannan wuri ne, dan hunalika zarfu makan ne lil ba'id, hunalika zarfu makanin lil ba'id. Aka jarabci mu'minai, ubtuliya daga ibtila'i ne, jarrabawa, shine al-ikhtibaru wal imtihanu bishada'idi wal masa'ibi wal makhawifi. Yanda aka jarabci mu'minai da tsanani da masifu da abin tsoro. Lokacin da abokanan gaba suka kewaye musulmai min kulli janib, lalle an jarabci muminai wa zulzilu zilzalan shadida, an girgiza su girgizawa mai tsanani, watturibu ittiraban shadida, suka karkada suka yi rawa sosai mai tsanani, suka girgiza kenan min shiddatil faza. Me yasa? Saboda abokanan gaba sun tsare su, sun kewaye su. A lokacin fa manzon Allah da shi sahabban abokanan gaban kewaye su suka musu kawanya, suka rufe su kirif. Kamar yadda ya zo a cikin tarihi, shi wannan yaƙi na Ghazwatul Ahzab an yi shi ne a watan Shawwal, a watan Shawwal bayan Ramadan kenan, shekara ta 5 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya yi bayani kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata. Yahudawa alaihim la'ainullah, Allah ya tsine musu ya la'ance su, ya mana maganin su.
Irin su Huyay ibn Akhtab da suka tafi Makka, suka haɗu da manya-manyan Qurayshawa, suka zuga su kamar yadda na muku bayani cewa a zo a yaƙi Muhammadu kawai. Haka aka fito da su ƙabilar su Ghatfan da harbin musulmi, suka amsa. Qurayshawa suka fito da dukkan ƙabilu da unguwanni da duk 'yan uwansu da danginsu da maƙotansu da abokanansu cikin kafirai, sun kai mutum 10,000. To shine da annabi ya samu wannan labari ya ce a tona rami, shine Khandaq. Rundunar yaƙi ta faɗa da musulunci da annabi Muhammadu suka iso Madina. To kun ga wannan ai hunalika btuliyal mu'minuna ɗin kenan. Allah ya jarabe mu'mini, kuna gida an kewaye kuma sun fi ku yawa, ku ba su wuce 3,000 ba gaba ɗaya, abokanan gaba kuma 10,000 suka kewaye garin Madina gabaki ɗaya. Annabi da ya ji labarin na zo ya ce to mu tone garin mana gaba ɗaya. Kaga wannan yake nuna dole ne musulmi ya zama yana cikin shiri da lafiya. Haka kawai wata ran ka ɗauki diga kai ta tono saboda ka motsa jiki, dan akwai ran da tonon zai maka amfani yayi. Ka zo da kaje ka ɗaga fartanya kana buga wai hannunka ya fashe, ya ka ce hannun wata mace budurwa. Ka zama mai ƙarfi, ka iya sanda, ka iya kare kanka. Aka tona rami, aka tona Madina gaba ɗaya. Kafin su tso gari ya tonu gaba ɗaya. Fa wajadu al-khandaqa qad hufir. Suka samu Madina an tone ta, suka rasa yadda ya akai Muhammad ya samu labari, yaya akai Muhammad ya wannan dabara. Saboda ai su suna so ne wannan 10,000 za su kewaye Madina su ta kibiya kawai sai sun kashe kowa. Su a tunanin su ne. Ku duba yadda waɗannan mutane suke kin addini, suke kin musulunci. Shi annabi ya fi su dabara. Banu Qurayza a wannan lokacin suka karya alƙawari, su ma suka indimami, suka haɗu da sauran arna, suka haɗu da jiyushul Ahzab kenan. Wannan abun ya ƙara firgita musulmi. Hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Wajen wata guda, kamar yadda na gaya muku a satin da ya gabata, suka rufe Madina kirif, ba shiga ba fita, ko tsuntsu bai isa ya wuce ba. Suka yi ta ƙaruwa kuma aka yi ta gayyato sauran ƙungiyoyin kafirai, na ce ka ai mun gama da su, ai mun rufe su, ana ta magana ai za su kashe annabi da sahabbai. Amma ina, waradda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya maida wa kafirai, ya maida musu ainihin wato fushinsu da kullatarsu ga muminai, ba su samu alheri ba. Allah ya ɗauki nauyin yaƙin ga muminai gaba ɗaya. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki muminai, ya agaza musu, amma kun fa sun girgiza. Shine wa zulzilu zilzalan shadida. Ta ko ina kam an zo musu, ba inda ba a zo musu ba. Min fawqikum wa min asfala minkum wa izaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi azununa. Aka shiga damuwa har sai da annabi da sahabbai suka kasa yin sallah kan lokaci. Wanda Allah ya ce mala Allahu quburahum wa buyutahum naran. Allah ya cika kaburrukansu da cikkunansu da gidajensu da wuta. Ajwafahum wa qulubahum nara. Shi mala'una mana'una an salatul wusta, sun hana mu yin sallah ta tsakiya, ita ce sallar asar. An shiga firgicin da har sallah ma ba a iya yin ta kan lokaci. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari kamar yadda shi Alaramma ya karanta mana.
Wa idh yaqulu al-munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Wallahi malam, munafikai, munafiki bai ba. Kawai sai munafikai sai suke cewa da waɗanda zukatansu akwai ciwo da cuta, ai babu wani alkawarin da Allah ya mana da annabinsa in banda ruɗa kawai, ruɗi ne, ruɗu ne. Ku tuna ku ya ku muminai lokacin da Allah ya tona asirin munafukai da makamantansu, ya bayyana abin da ke cikin zukatansu da ainihin wato abin da suke kullace da shi na rashin lafiya, na rashin imani. A lokacin da ake cikin kunci, ma wa'adana Allah wa rasuluhu, ai Allah alƙawarin da ya mana na samun nasara da ci gaba ba komai ba ne illa gururan, wato alƙawari ne na rudu, na rudi kawai da ƙarya, shine illa gurura, wa'adan batilan la yutabiqu alwaqi' alladhi na'ishu bihi. Alƙawarin da Allah da Annabi suka yi mana cewa za mu yi nasara kawai ba haka ba ne. A lokacin ka gane me ake so a ce, lokacin da ake cikin wannan zafin da damuwan da tsoron, shine munafukai suke ƙoƙarin amfani da wannan opportunity. Sun ga zukatan mu'mini sun tsoro, suka ce ai gashi nan alƙawarin da Allah da Annabi ya mana na cewa za mu yi nasara duk ƙarya ce. Kai, bai ba, munafiki bai ba. Annabi yana raye. Ɗaya daga cikin munafukai ya ce, inna Muhammadan kana ya'iduna an na'khudha kunuda Kisra wa Kaisar. Ba Muhammadu ne mana alƙawari na mu ɗauki taskar dukiyar Kisra da Kaisar ba? Ba shi ne ba ya gaya mana, wai yana faɗa wa sauran musulmai a wannan lokacin. Ya ce to ina maganan Kisra da Kaisar? Gashi yanzu ko ɗaya daga cikin mu fitsari ma da tsuguno ma mun gagara mu je mu yi. Wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla Yasrib la muqama lakum farji'u. Ka tuna yayin da wasu daga cikin munafukan su kuma suka ce ya ahla Yasriba, ya ku mutanen Madina, shine ahla Yasriba, ya ahlal Madina kenan, la muqama lakum fi hadha al-maqami kenan, ba ku da wajen zama a wannan wuri sam sam sam. Wannan wuri da kuke zama a yanzu kuna kusa da wannan tonar rami da Muhammadu ya sa aka tona muku wai dan a tsare li himayati buyutikum wa madinatikum, la muqama lakum, ba ku samu wurin zama ba fa, farji'u ila masakinikum, ku koma gidajen ku kawai, ku miƙa wuya, kafiran nan su zo su yayyanka ku su muku duk abin da za su muku. Wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla Yasrib la muqama lakum farji'u. Wannan munafukai ne suke cewa, suke gaya wa mu'mini, ya ku mutanen Madina, Muhammad ya sa kun zo kun tattone garin ku, to wallahi ba ku samu wurin zama ba, ku miƙa wuya kawai, ku koma gidanku, ku miƙa wuya, ku jira waɗannan abokanan gaba su zo su cafke ku. Farji. Munafiki, munafiki ai bai yi ba. Imamu Shaukani yake cewa abin da ya faru shine musulmi sun fita yaƙin wato Ahzab, al-Khandaq, suka sa bayan su yana kallon Jabal Sal'a, suna fuskantar abokanan gaba, suka sa kwari da ramin da annabi ya sa aka tona tsakaninsu da abokanan gaba. Ga abokanan gaban can suna ganin su, su suna tsallaken rami, su ma suna tsallaken rami. A lokacin da ake tsaye a wannan wuri fa ana charkwai charkwai, su suna kallon su, suna kallon su. Shine munafukan suke cewa ya ahla Yasriba, ya ku mutanen Madina, suna ba cikin musulmin, dama shi munafiki a cikin musulmi yake. La muqama lakum, wannan wuri fa da kuka tsaya fa ba wurin tsayawa ba ne. Laysa hahuna mawdu'u iqama, ku koma gidajenku. Imam Shaukani ya ce wa amarun nasa birruju'i ila manazilihim bil Madinati, suka ce ku bar wannan guri ku koma gidanku Madina kawai, ku miƙa wuya kafiran nan ko abokanan gaban nan su sai yadda suka yi da ku.
Qur'ani ya ci gaba da bayani, munafikan nan ba su haƙura da faɗin wannan kalma mummuna ba. Bal ma dai su ba su yadda ba ma su tsaya a gefen muminan, so suke su tafi su ma su bar ma muminan. Kawai sai suka fara neman izini na ƙarya, sai su zo gurin manzon Allah sai su masa ƙarya. Na gaya muku a cikin musulmin suke yi, amma za su koma gefe gefe su yi kuskus. Sai su koma wajen annabi sai su je, ya manzon Allah, wallahi gidanmu muna da matsala a gida, gidanmu a tsiraice yake, ba mai kula mana da iyali, kuma wannan zama gaskiya ya yi tsawo, ga halin da ake ciki, mu muna so za mu koma gida. Kaga sun ziga sauran musulmi cewa la muqama lakum farji'u ko, to sai su kuma da kansu wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi'awra, Allah ce in yuriduna illa firara. Sai su salluba, su lallaba, su tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa wallahi ai gidajenmu gaskiya babu komai, ba wanda zai kare mana gida, ga yaƙi ya zo ya ci mu a gari, idan muka bar gidanmu ba mu kula da shi ba, ba mai mana cefane, ba mai kula da yara da mata, an shiga uku, an shiga damuwa. Wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya, wani fariki, wani ɓangare daga cikin munafukai suna neman izinin annabi, suna cewa inna buyutana aura. Allah ya ce wa ma hiya bi aura, ƙarya suke, gidajensu ba a wufunce take ba, ba wai ba al'aura ba ne gidansu. Idan an ce al'aura, kamar abin da ba a suturce shi ba, ba a lulluɓe shi ba. Abin da suke nufi gidajensu babu kulawa, gidajensu ba mai taimakon su, ba su da yan aiki, ba mai kawo abinci wa iyalinsu, ba mai kaza, ba mai, tunda duk ba su faɗa ba, sai da suka ga sun tabbatar gani suke yi za a kashe musulmi gaba ɗaya, bari su gudu gida su kewaya su je su kulla alaƙa da waɗannan 'yan uwansu kafirai, saboda in an zo su kar a musu komai. To shi munafiki da kake gani malam, duk lokacin da aka shirya abin arziki to shi yake sullubewa ya je wani abu daban. Duk wanda kaga an yi wani abu a cikin jam'i a tare da mutane, shi kuma ya sulluɓa ya je ya yi wani abu saɓanin abin da aka yi, to kawai kai mai tabo. Mutanen ne Allah ya jarrabe ku a cikin ku. Ka kiyaye fa, kar ka yadda kai sifa irin ta munafukai. Idza haddasa kadhab, in munafiki ya zo zance ƙarya, wa idza wa'ada akhlaf, in yayi alƙawari ya saba, wa idza tumina khana, in an bashi amana ya ci amana. Kar ka rinka ƙarya a maganarka, ka daina saba alƙawari in an yi da kai, ka daina kuma cin amana idan an baka. In baka daina ba ko guda ɗaya ka sifantu da shi, ka zama munafiki khalis. To sun zo sun ce annabi ga sunan yanzu kowa ya je ya dan tsuguna a gefen annabi yana ba da uzuri kamar zai yi kuka. Kaga in ba sun zuga waɗancan sun ce su tafi ba, to da annabi ya ba su dama za su tafi, to sai ga ai an fara tafiya, mu'mini ma ya ce a to bari mu tafi kawai, shikenan a tafi a watsa a bar annabi, abin da suke so kenan. Ni na rasa me annabi yau munafukai suke kin sa haka. Munafiki bai ba. To sai alqur'ani ya tona asirin su ya ce wa ma hiya bi aura, ai wal hal anna buyutahum laysat kama yaz'umun, gidajen su ba kamar yadda suka faɗa ba ne, ƙarya suke. Wal haqqu, kawai dai gaskiya, annahum innama yuriduna al firar, kawai suna so su gudu ne kawai, guduwa suke so su, suna so su bar filin yaƙi su koma gidajen cikin iyalansu saboda raunin imaninsu da kuma tsoro. An aiko cewa, an ruwaito cewa Bani Harisa sun tura wani daga cikin su a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Banu Harisa, ya je ya cewa annabi, kai gaskiya fa gidajenmu ko akwai matsala ya Rasulullah, muna so za mu tafi gaskiya. Kuma suka ce in ka je ka gaya wa Muhammadu, walaysat daruna mislu duril ansari, mu gidajenmu ba daidai suke da gidajen mutanen Madina ba ya Rasulullah. Mu tsakaninmu da kabilar Ghatfan ba wanda ya isa, in Ghatfan suka kawo mana farmaki ba wanda ya isa ya kare mu.
A ƙyale mu mu tafi gidajenmu, mu je mu ba da gidajenmu kariya ya Rasulullah. Inna buyutana aura. Fa adallana kai narji ila durina. Muhammadu, kai mana izini mu koma gidajenmu. Wannan fa munafiki ne fa yake ta mai izini bayan ya watsa mutane a can. Kaga can ya faɗi abin da ya ga dama, nan kuma in ya zo gabanka sai nuna kamar yana tare da kai, har ma nema alfarma yake. To duk inda munafiki haka yake, idan ya je inda baka nan ya yaga ka, ya zage ka, ya sa diga, ya sassare ka, ya tone ka, amma in ya zo gaban ka sai ya nuna ai duk duniya ma ba masoyi gare ka irinsa. Ina maka bayanin nan, ban sani ko kana fahimta na ko kana ganewa. Duk wanda kaga in a gaban ka ne yana ma hawa hawa, wasa, dariya, sakin fuska, girmamawa, mutuntawa, amma idan kun rabu labari ya zo maka ai ba mai cin mutuncin ka irinsa, to munafiki ne. Kurin ka masa lamba, da ya zo yana yaƙe ma baki yana dariya, a ai wani kaza kaza kaza, sai ka tsume kai banza da shi. In za ka iya yaga shi, ka kekketa shi, ka gaya masa gaskiya. Ƙwarai kuwa, ya san ka san shi waye. In kuma matsoraci ne kai ko ɗan alallaba, to ya ka zuba mai ido ka ƙyale shi, amma dai baka ruɗu da abin da yake maka ba. Wallahi malam, akwai irin waɗannan mutane, kowa yana da su. Ka nutsu, in dai kana mu'amala da mutane sai ka ga wannan. Shikenan, manzo Allah ya musu izini. Labari ya zo wa Sa'ad bin Mu'az, kaji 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 ga abin da aka ce annabi. Sa'ad bin Mu'az ya dawo da wuri ya ce, ya Rasulullahi, la ta'zallahu, ya manzo Allah, kakka musu izini, kakka musu izini, kar ka bar su. Inna wallahi ma asabana wa iyyahum shidda illa fa'alu zalik. Yace waɗannan mutanen duk lokacin da muka shiga cikin wani matsi ko kunci, halin su kenan, su suke fara sulluɓewa su gudu. Kakka ƙyale su, mu ma muna so ai mu je gidan, amma mun haƙura, kakka bar su ya Rasulullahi. Wa ke faɗa wannan? Sadu ibn Mu'az. Annabi ya ce to ku dawo. Qur'ani ya yi bayanin waɗannan mutane duk abin da suka kulla a gaban Allah yake, kuma Allah ya san me suka shirya na munafurci da maganganun da suka faɗa cewa ai daman ma Allah alƙawarin da ya musu da na annabi ma wa'adana Allah wa rasulu illa gurura, alƙawarin ruɗu ne da ruɗa kawai. Duk labari ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya san yana kan gaskiya, kuma baya shakka akan abin da ya kira su gare shi, kuma yana da tabbacin nasara daga wajen Allah. Dan an shiga cikin tashin hankali a wannan yaƙi ba yana nuna bara a samu nasara ba ne. To sai Allah ya sake magana a kansu, ya ce walau dukhilat alaihim min aqtariha. Na'am.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Na'am.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah mai gaskiya. Allah ya ci gaba da ba da labari cewa waɗannan da suke cewa inna buyutana auratun wa ma hiya bi aura. Allah ya ce in yuriduna illa firara. Da abokanan gaba za su shigo musu ta kowane janibi daga cikin ɓangarori ko janibobi na Madina, lunguna-lunguna, Saƙo-saƙo, tuddai-tuddai, kwarurruka na Madina. Sannan sai aka tambaye su su shiga cikin kafirci. Walau dukhilat alaihim min aqtariha kenan. Da za a shigo musu min kulli janib, ta kowane janibi, kowane ɓangare, abokanan gaba su afka musu, shigo musu Madina, kuma su tambaye su ko za su shiga cikin kafirci? Wallahi ƙur'ani ya ce la'atauha, tantanin za su amsa kiran kafircin, la kafaru sari'an kenan. La yuhafizuna alal iman, inji Ibn Kasir, ba za su kiyaye imani ba, kuma ba za su yi riko da shi ba. Kowane tsoro ya zo musu, ma adana khawfin wa faza, komin ƙarancin tsoro, komin ƙarancin firgici, ana tallata musu kafirci, karɓa za su yi. Haka da yawa cikin malaman tafsiri suka fassara walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilu alfitnata la'atawha. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya zarge su akan wannan hali nasu, sannan kuma sai kuma ya tunatar da su alkawari da suka yi. Yuzakkiruhum bima kanu ahadullah, alkawarin da suka yi wa Allah kafin su shiga wannan tsoro. Ai sun yi alkawari, ba sun yi alkawari cewa la yuwalluna al-adbara, ba za su juya baya ba, kuma wala yafiruna min az-zahfi, duk rantsin yaƙi ba za su gudu ba. To wa kana ahdullahi mas'ula, alkawarin Allah abin tambaya ne. Allah sai ya tambaye su akan wannan alkawari, labudda min dalik. Sannan kuma Allah ya ce wannan gudu nasu, in sun gudu ma dan fitina ta zo, ba zai ƙara musu nisan kwana ba. Gudu dan fitina ta zo ba shine zai ƙara ma nisan kwana ba, ba zai kuma jinkirta kai hana ka mutuwa ba. Wannan dalili ne na nuna munafurcinsu ya daɗa bayyana, ya fito fili. Yasa Allah ce wa idan la tumatta'una illa qalila. Bayan kun gudu kun tafi kun bar Muhammadu, to ba za ku ji wani rayuwa mai daɗi ba sai kaɗan. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa. Allah ya ba da labari akan ɗabi'ar waɗannan mutane da halinsu. Shi yasa ita wannan sura daman ta Ahzab ta ɗan tona asirin munafukai akan irin shiri da suka shirya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba sun ce a gudu ba, ba sun ce a koma gida ba, ba sun nemi izini na ƙarya ba. To walau dukhilat alaihim min aqtariha, Allah ya ce ka kaddara da a ce za a shigo musu Madina ko a shigo musu gidajensu, min aqtariha, ta ɓangarori daban-daban na Madina, an shigo an ritsa su, sai a tallata musu kafirci da su da 'ya'yansu. Shine summa su'ilul fitnata. Fitnata a nan ana nufin al-kufr, kafirci. A tallata musu a ce ko za ku kafirta, ar-raj'atu ila al-kufr, ko za ku zo ku biyo mu mu haɗu da ku mu yaƙi musulmi. Ka ji ba, daga cikin rundunar musulmin fa suka zo. Summa su'ilul fitnata ɗin nan duk ina cikin ma'anarta. Ko za ku zo ku koma kafirci, mu haɗa kai da ku mu zo mu ɗau makami ku taimaka mu daɗa yaƙan musulmi. La'atauha ai la ja'uha wa la fa'aluha, da sun zo wannan tayi da aka musu kuma da sun aikata haka din. Wa ma talabbasu biha illa yasira. Ana tambayan su ko ɓata lokaci ba za su yi ba, nan da nan za su kawai mika kai boriya.
Raisa ma yakunu su'alu wal jawabu min ghairi tawaqqufin kawai. Ay ma labithu bil Madinati ba'da irtidadihim illa yasir. Kuma ba za su zauna a Madina ba bayan da su sai lokaci kaɗan, sai Allah ya halakar da su. Ba sun gudu ba dan kada a kashe su, ba sun yi wa annabi wayo wai gidansu da al'aura gidansu ba a kulawa ba dan su daɗe a duniya kada yaƙi ya cin musu ba. To in an zo sun gudun an bar su, kafiran za su zo su same su tallata musu kafirci, kuma Allah ya san halinsu, za su amshi tallan kafircin da aka musu a zo ma a yaƙi musulmi da su. Amma wa ma talabbasu biha illa yasira. A Madinan da suka gudu suka dawo za su zauna din, ba za su daɗe ba sai kaɗan, dan duk sai Allah ya sa an halakar da su an kashe su. Allah ya ba da labari, wa laqad kanu ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbar. Sun manta da sun yi wa Allah alkawari cewa fa ba za su juya wa Allah baya ba, duk rantsin yaƙi ba za su juya baya ba. Wannan duk munafukai ne, alkawari suka yi a yaƙin gwalalo cewa za su kasance tare da manzon Allah wajen ba wa annabi kariya, da su za a kare garin Madina, ai garin su ne, mazaunar su ne, yaya za su bari wasu maƙiya su zo su cin musu gari? Sun yi alkawari, amma lakinnahum lam yafu bi ahadihim, ba su cika alkawarin su ba sam sam sam. Kuma sun manta wa kana ahdullahi mas'ula, alkawarin Allah fa sai fa abin tambaya ne. Duk wanda ya warware alkawarin Allah to sai ya gamu da iqabi da uqubar Allah. Sai surar ta ci gaba da bayani dangane da wannan munafukai har yanzu, ta tozarta su, ta kunyata su. Allah ya ci gaba da cewa me ya malam?
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Ƙara musu ɗaya.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da magana da waɗannan mutane, yana mai da martani a gare su dangane da mummunan aikin da suke aikatawa. Qul, ga ya musu ayyuhar rasulul karim, ga waɗannan munafukai, ya kai wannan annabi mai karamci. Lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut. Gudu da kuke yi, in kun yi gudu don mutuwa ne, gudun bai zai muku amfani ba. Ka gudu don kar ka mutu, ka ƙi ka bi shari'ar Allah, ka falla da gudu wai don kar ka mutu. Kana jin tsoron mutuwa awil qatl ko tsoron kisa. Kowane ɗan adam yana da nihaya, yana da ƙarshe. Babu wani kisan da zai iya kai ka ƙarshe lokacin ka bai je ƙarshe ba. Kuma babu mutuwar da ta isa ta zo ƙofar gidanka alhali lokacin ka bai ƙare ba. Lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Gudun bai zai muku amfani ba don kun gudu saboda mutuwa ko don kar a kashe ku. Za ku iya mutuwa ko ta hanyar ciwon ciki, ba ta hanyar kisa ba. Ka gama gudu cikin ka ya kulle kuma ka mutu. Ba shi kenan ba? Za ku iya mutuwa ta hanyar ƙishirwa. Ka ruga gudu, kana gudu, kana neman tsira, ƙishirwa ya danne kai kar ka. Gudun ba shine maganin mutuwa ba. Lokaci ne in bai yi ba, ba za ka mutu ba. Sau nawa ne mutum yake mutuwa yana kan gadonsa? Tunda al'amarin yake haka ne, to yana kan munafukai su sani cewa aljubuna la yu'akhiru haya, tsoro baya ƙara mutum nisan kwana, kuma jarintaka baya tsallakar da mutum ya sa ya ƙi mutuwa daga lokacinsa. Ash-shaja'atu La tuqaddimuha an maw'idiha. Allah ce wa li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajalinta. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In ajali ya zo ba a jinkirtawa kuma ba za a gabato da mutum ba. In farartum, wannan jawab ne mahdhuf lidilalati ma sabaqa alayhi, ay in farartum lan yanfa'akum firarukum, in ma kun gudu, gudun ku bai zai muku amfani ba. Wa idan la tumatta'una illa qalila, kuma ba za a jiyar da ku daɗi ba sai kaɗan. Ana tsoratar da su ne dangane da tsoron da suke ji bai zai musu amfani ba. Inna firarakum min al-maut aw al-qatl, gudun da kuke yi saboda mutuwa ko kisa, idan ma a ce zai amfani ku ala sabilil fard, to wallahi dan gajere ne, taimakon da zai muku din kaɗan ne, ba zai taimake ku, lan yanfa'akum tawilan, ba zai ƙara muku tsawon kwana ba. Li'annakum lan tamatta'u bil hayati ba'da hadha al-firar illa waqtan qalila. Ba za ku taɓa samun rayuwa mai daɗi bayan wannan guduwar da kuka yi ba, ɗan gajeren rayuwa ne. Alƙawarin Allah da ƙaza'in Allah da abin da Allah ya hukunta kuma sai sauka a gare ku, wanda ba makawa. Sannan Allah ya ci gaba da bayani dangane da wata hujja da zai gaya musu ba sai su ba da amsa musu waɗannan munafukai. Kul man dhal ladhi ya'simukum min Allah, gaya musu wai waye ya isa ya tsare ku ne daga Allah, ku munafukan nan da kuke gudu. Har yanzu ba akan su ake magana. Man dhal ladhi ya'simukum min Allah, waye sai kare ku daga Allah? In arada bikum su'an, in Allah ya nufin mummunan abu akan ku, aw arada bikum rahma, ko kuma Allah ya nufin tausayi akan ku. Akwai wanda ya sai hana in Allah ya nufin mummunan abu akan ku ya same ku? Sannan idan Allah ya koro rahama ta zo kanku, akwai wanda ya ce ya tsare? Me amfanin munafurci? Gaya musu waɗannan jahilai da suke jahilci, suke manta ƙaddarar Allah da ikon Allah. In Allah ya nufe ku da sharri ko kishiyar alheri, ko ya nufe ku da rahama, ni'ima ko niqima, waye sai kare ku? Babu. Wai abin da ake so a ce da ku, in Allah ya rubuta maka abin da zai same ka kai, duk duniya ba wanda ya sai hana abin da Allah ya kaddara zai same ka, kowaye shi, komin makamansa, komin girmansa, komin ɗaukakansa. Haka kuma ka kwantar da hankalinka, ka sha kuruminka. Duk lokacin da Allah ya rubuto maka wani alheri, wani gangami na alheri da zai same ka, wallahi ba wanda ya sai hana ka. Duk yanda ake kinka ba a so ka samu wani abu, to idan Allah ya rubuta za ka samu wani abu, wallahi al'azim sai ka same shi. Ka riƙe wannan a matsayin aƙida, kai tawakkali da Allah, ka yadda ba wanda ya sai cutar da kai in ba Allah ya ga dama ba. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Suna maka barazana, suna firgitar da kai, yana tsoratar da kai, yana gigita ka, yana nuna ya isa, kowa ya isa ya hana ka wani abun da Allah yake ba wa mutane, ko ya ma barazana ya hana ka arziki, ko ya hana ka ci gaba, ko ya hana ka kaza. Mu in ba a riƙe mu ba za a ga tashi hankali. Ƙarya kake, mutumin banza. Kai ɗinwa, kai ɗinwa, kai kuma kai waye da in ba a riƙe ka ba za a ga tashi hankali? Kai waye kai? Ku kama ƙafa da mu ku samu alheri, ku sake mu ku halaka. Kai ma halakake ne ai. In an riƙe ka ne ma za a halaka ai. Ba wani wanda ya sai ba kan ba Allah ba, dan ba mai bayarwa sai shi. Kuma in ka ga baka samu ba, wallahi Allah ne bai baka ba. Ai malam, ka zo ka ji tsoron wancan, ka ji tsoron tumma, ka ji tsoron banza, ka ji tsoron iska, ka ji tsoron shirme. Ah, wallahi wani baka bi shi a hankali yana da dafa'i. Dafa'in me? Sai dai baka da tauhidi. Ya je ya shirkarsa, kai kuma ka tashi da daddare kai tauhidi. Ba shi kenan ba? Haka kawai.
Wata ta zo tana wani tambaya duk ta gigice, ni wallahi malam kashe auren nan zan yi, ni wallahi ba zan iya ba, matan gidansa bokaye suke bi. Na ce ke da ke banza, Allah ya baki arziki, ga babban gida, ga alheri, an baki bagas. In sun tafi gidan bokaye, ke kuma ki tafi ɗakin Allah. Tashi da daddare ki kama sallah da daddare, kama azumin Litinin da Alhamis, rungumi Qur'ani ki ta karanta, ku buga. Ki ce ku ku je gudan boka, ni kuma ina nan ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da tauhidi. Ki sha mamaki. Sai ta ce Allah, na ce ƙwarai kuwa. Tuntunin ta miƙe malam ta Hausa ce ta samu ƙarfin gwiwa. Yaya za ka zo ka ji kana jin tsoron wani, wai wani wai mushriki ya je ya ta shirkarsa dan wuta, na ruwanka da shi. Ka kama Allah, ka riƙe gaskiya. Wannan tauhidi ne mai ƙarfi da ya kamata ku riƙe. Duk wanda ya tunanin wani arziki, wai wani ne zai bashi arziki, yayi asara. Haka duk wanda ya tunanin wai wani wai zai tsaye da shi, kana tafiya wai wani zai tsaye da kai wai ya hana ka samu, ashe ba kana aƙida. Kawai in baka samu ba, Allah ne bai baka ba. Ta Malam Jafar, Allah ya masa rahama. Wata rana yana karatu, yana karatu, yana tafsiri, zo buga misali akan yan bid'a da shehunan suke cewa ai in ba a kama su ba wallahi za a ga tashi hankali, za a ga bala'i, dan su ake ruwan sama, dan su tsuntsaye suke kaza, dan su ake kaza, in an rabu da su za a ga bala'i. Yace ku yan bid'a banda rashin hankalin ku ba. Yace ni Jafar, ya nuna kansa, ya ce na barranta, ba ni ba su, ba ruwana da su. Yace kuma, ya ce ina ci, ina sha, ina kuma rayuwata. Yace ba gwanne turub turub da ni ba. Wallahi aka yi faɗa. Allah ji kan mala, Allah ya masa rahama. Yace gani nan na rayuwa na, ya ce ni ba ruwana da su, sun isa su hana ni mana. Sai kai da ka bi shi za a baka tsoro kuma? Rudu ne. Ka riƙe Allah kawai. Kuma wai saboda tsabar lalacewar ɗan bida wai a riƙa shi da kabari. Rayayye ma an ce bai sai maka komai ba sai Allah. To mafi muni kan wanda zai je gindin kabari ma. Ka je ka tsuguna a gindin kabari kana kiran kabari. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'a'ihim ghafilun. Ka riƙe gaskiya, ka riƙe Allah. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Kuma ba za su taɓa samu ba wanda ba Allah ba wani waliyi majibincin al'amari, wani wanda ba Allah ba nasiri da zai taimaka musu. Ai la yajiduna man ya'simuhum mimma yuridu Allah ta'ala bihim. Wallahi ba za su samu wanda zai kare su daga abin da Allah yake nufin su da shi ba. Sannan kuma ba wanda ya isa ba su wani amfani, ba mai taimako, ba mai agaji, ba mai tallafawa sai Allah. Kai tsaye wallahi za mu ce babu sai Allah. Duk wanda kaga ya samu Allah ne ya bashi, wanda kuma kaga bai samu ba Allah ne bai bashi ba. Rufe mana malam, me Allah ya ce?
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Na'am. Wane su?
أشحة عليكم.
Ina.
فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت.
Na'am.
فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير. أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم.
Na'am.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Wai me suke tsammani?
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا.
Na'am.
وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم.
Na'am.
ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Ba su shawara.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Ya labarin mu'minan?
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله.
Haka dai.
وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Ware mana su.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Na'am.
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر.
Na'am.
وما بدلوا تبديلا.
Me Allah zai yi?
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم.
Na'am.
إن الله كان غفورا رحيما.
Ya labarin arna?
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا.
Haka dai.
وكفى الله المؤمنين القتال.
Na'am.
وكان الله قويا عزيزا.
Akwai sauran.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا.
Saura namu.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
An gaishe ka Allah ran mai mura, Allah ba da lada, Allah kawo zakaru da zabbi lafiyayyu. Duk inda ka tashi zabi guda uku, huɗu, biyar, in ka kai na bakwai wallahi za ka warke. Allah kawo su a rama. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.